Bismillahir Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 12. Daɓas, Amma ta zauna daga tsayen da take. Ya Allah, wani irin al'amari ne wannan mai sarƙaƙiya haka? Duka wannan shekarun kuna so ku ce min ina tare da jini na, amma ban sani ba? Amma ta faɗi tana dafe kanta da hannunta. Hawa yana sauka akan fuskarta. Sai dai har yanzu wani sashi na zuciyarta ya ƙi yarda akan hakan gaskiya ne. Daidai lokacin Dr. Anwar ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo, kamar yadda Ummi ta umarce shi. Ga kayan aikin Ummi, jinin wa zan zuƙe, ya ƙarasa magana cikin zolaya. Harara ta aika masa tana masa nuni da Ishak da Khadijatu. Sai da ya ɗiba sannan ya kalle ta. Imran da Ammu, ta faɗa masa yayin da kowa na falon ke kallonta. Bayan ya ɗiba ta ce masa, ina son ka min gwajin zubin ƙwayar halittar su, ka tantance min ko sun yi daidai da juna. Ka duba jinin Ammu da nasu Ishak ka ga ko ya zo ɗaya. Kai Anwar ya gyaɗa, sannan ya fita daga ɗakin. Babu wanda ya ƙara magana sai Ummi da ke ta'adda a zuciyarta akan Allah ya sa abin ya zama gaske. Bayan awa ɗaya, Dr. Anwar ya dawo ya miƙa Ummi sakamakon gwajin da ya musu, yana kallon Ishak da Imran da su ma suka zuba nasu idanuwan akan nasa. Ga sakamakon, kuma ya nuna cewar ƙwayar halittar su ɗaya ne da na Imran, wanda hakan ke nuna cewa su yaransa ne. Amma ma jininta ya zo ɗaya da nasu, kamar da yadda kika buƙaci ji. Alhamdulillah, Allah na gode maka, Ummi ta faɗa hawa yana silalowa akan idanuwanta. A nan suka shiga rigirgin rungume Ishak ɗin, kowa na shafa fuskarsa da kuma Khadijatu da ke bacci. Jikinsa ya zame daga nasu, hawa yana sauka akan fuskarsa. Ya isa haka, don Allah ku ƙyale mu ni da ƙanwata, ya faɗi cikin rawar murya da ke fita da zafi-zafi. Tsit ɗakin yayi, suka fara kallon Ishak da shi ma idanuwansa na kansu. Hawayen fuskarsa ya share yana kallon yadda suka ƙame ba tare da sun iya magana ba. Don Allah ya isa haka, wasan kwaikwayon naku ya tsaya haka, ya faɗi yana mai da numfashin da yake ji har ƙirjinsa na sama-sama. Wasan kwaikwayo kuma Ishak, mu ne muke wasan kwaikwayon? Habu Yasir ya faɗi cikin sanyin muryarsa. Kai ya gyaɗa masa, wasan kwaikwayo ma mai kyau kuwa. Wasan kwaikwayon daidaita ahali biyun da suke son su zama abu ɗaya. Don kuna son ku daidaita kanku ba sai kun shigo da mu cikin labarinku ba. Ni ban yarda cewar ina da sauran dangin da suka rage min a duniya ba bayan ƙanwata, sai kuma waɗannan mutanen da suke kusa da ni. Ya ƙarasa magana yana nuna Amma da su Indo. Kada ku ruɗe ruɗaɗɗiyar zuciya da ta fitar da rai akan samun bangon da za ta jingina a jikinsa. Ishak, wallahi wannan ba ƙirƙirar labari ba ne. Zahiri ne da yake tafi da gaskiya a cikin labarin nan. Duk inda zaka je dole mu ne danginka na halaliyarka. Ummi ta faɗi cikin bashi tabbacin gwajin da aka yi a kansu. Idansa ya limshe ya fara tauna leɓensa, daga nan ya murmushin gefen baki. Sai yanzu, duk waɗannan shekarun kuna ina muka yi rayuwarmu? Me yasa ba ku zo ba sai yanzu da komai ya lalace mana? Ina dangin da zan kira halaliyata? Dangin da suka wofintar da uwa da bata da isasshen hankali? Ko kuwa dangin da suka kori uwa da ‘ya'yanta tun kafin su mallaki hankalin kansu? Da kuka zo kuke magana a kanmu, me za ku mana a yanzu? Me ya rage wanda za ku ba mu na sauran jin daɗin rayuwa? Hannayensa ya ɗaga ya shiga nuna. Kun ga yadda hannuna ya koma? Na yi aiki tuƙuru, na yi aiki ba dare ba rana saboda rayuwar ƙanwata. A yayin da rana take gasa ni tana huda ɓulolin jikina, ko kuna kwance a gini mafi kyawu, mafi nagarta da kuma raɓar iska. Ko da so ɗaya ba ku taɓa tunanin zuwa ku bi sahun uwar da ta ɓace tare da yaranta ba, ba ku yi tunanin ya danginta suke ba. Sai a yanzu kuka san da mu, da muka gama shan duk wata wahala da kunci na rayuwa? Sai a yanzu da aka gama ta gayyara mana rayuwa? Ba ku ji kunya bayyana fuskokinku a gabanmu ba? Ba ku ji bai dace ku kira mu da jininku ba? Ya ƙarasa magana yana fashewa da kuka yayin da ya zauna ya rungumo Khadijata a jikinsa. Jikinsu ne ya sanyi, hawayensu na ƙara tsere da hanzarin sauka. Kawunansu da suka ɗaga sama suka maida ƙasa. Da tun farko ba ku kore mu ba, da ƙila rayuwar ƙanwata ta yi kyau. Da a ce ba ku yi jinkirin biyo bayan mu ba, da ba mu rasa ƙimar da aka ƙwace da ƙarfi ba. Yau ƙanwata na kwance cikin tsoro da motsawar kwanya ne, saboda kun fitar da mu daga cikin gidan da aka samar da mu. Da ƙila ƙanwata ba ta rasa komai nata ba. Yanzu kan ba ma buƙatar kwalliyar cikan labarinmu, domin mun daɗe da rasa wannan ƙawar. Ba ma buƙatar ɗaga kai mu kalli ahalin da ya shafe labarinmu a cikin lokacin da muke buƙatar zama da su. Mu kaɗai za mu zamar wa kanmu inuwar gajimare, me yayyafin ruwa ga busasshen zuciyoyinmu, ba sai an bi mu da igiyar ruwa ba. Ishak, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ka san su waye a gabanka kake wannan magana? Dr. Anwar ya faɗa yana mamakin maganarsa.
Ido Ishak ya buɗe yana kallon Dr. Anwar. Ai kai ka riga ka san komai. Kada ka ce komai akan abin da na faɗa a yanzu. Na tabbata da kai ne a matsayin irin nawa, za ka yi fiye da abin da na yi. Ɗakin ya yi shiru, haka rasa wanda zai ba Ishak baki. Do a cikinsu babu mai ƙwarin gwiwa yin magana. Tashi Imran yana goge hawayen da ke kan fuskarsa. Tabbas ka yi gaskiya. Kuskure ne mu kira ka a matsayin ɗanmu, bayan shekarun da ka shafe kana fafutuka da rayuwa. Sai dai abu guda ɗaya da kai kuskuren faɗa shi ne, miƙe ƙafafuwan da muka yi sanyin na'ura na ratsa mu. A cikin shekarun nan ko da na yini ɗaya ne, ba mu taɓa kuskuren manta da ku ba. Kowace rana tambaya ɗaya gare mu, ita ce ya kuke a yanzu? Kuna raye? Domin ba mu da tabbacin kuna raye har lokacin. Kasancewar gawar direban da ya ɗauko ku ta da mana da lambar motar direban da kuka tafi a cikinta. Mun bi kowane asibiti don samun shaidar gawarku, amma ba mu samu hakan ba. Kunya ta hana mu zuwa gidan su ammu don mu tabbatar. Gudun kada mu tarar bakuna, su tuhume mu akan ɓacewarku. Sai gashi kwatsam na karo da ku a nan. Tun lokacin da na ganka da ƙanwarka, na san duk inda kuka fito ku yarana ne. Amma ba ni da hujjar da zan faɗi hakan kai tsaye. Ba za mu maka dole akan ka amshe mu a matsayin iyaye ba, domin mun rasa wannan dama. Sai dai iyaka mai ƙoƙarin cike muku gurbin da kuka rasa. Za mu ba ku kula mu ƙawata rayuwarku da dukkanin ƙarfinmu. Kamar da yadda iyaye kan shimfiɗa rayuwarsu don cikan mafarkan 'ya'yansu. Hakan kuma ba zai faru ba sai da amincewarku. Kana da zaɓi na gyara rayuwarka da kuma yi mata tanadi. Wataƙila har da kasancewarka a ankare da kuma zumma wajen neman hanyar da zaka cika mafarkan ƙanwarka. Ta yiwu ka nemi hanyar da zaka ɗaukar mata fansa wajen bata dukkanin kulawa da farin cikin rayuwa. Amma kuma idan ka ce kai ɗaya zaka ɗauki wannan nauyin, wata rana zaka iya nisa da ita, da za ta buƙaci abokin ɗebe kewa. Ka tsaya ka saurari zuciyarka, ka kuma bi muradin cikinta. Yana gama faɗin hakan ya fice daga ɗakin, zuciyarsa na tafasa da ƙuncin abin da ya faru. Yaran da ya rayu cikin kaɗaicinsu, ya ɓata rayuwarsa wajen mayar da kansa ba gidaje, kurman da bai tsallake iyakarsa, duk saboda rashinsu da tunanin wani hali suke ciki. Amma sai gashi kwatsam yau gashi ga su, yana murna da haba-haba da ganinsu. Ƙuncin da ke zuciyarsa na shekaru ya gushe, amma sai gashi daga ƙarshe, ɗan nasa bai amshe shi ba. Asali ma tuhumarsa yake da zama silar wargajewar rayuwarsu. Ta wace hanya zai wanke kansa? Hawayen da bai ji taruwarsu ba ne suka shiga sakowa akan kuncinsa. Sharewa ya ƙarasa cikin ofis ɗin da ke matsayin nasa. Ƙirjinsa ya riƙe saboda zafin da yake ji. Numfashinsa sai sama-sama yake, wanda hakan ke nuna zuciyarsa ta riga da ta hau sama. Anwar, yi sauri ka bi bayan yayanka kada ciwonsa ya tashi. Abu Yasir ya faɗi, kafin ya rufe bakinsa ya fita da sauri. Gyara tsayuwarsa yana kallon su Amma da jikinsu duk yayi sanyi. Shi kansa nasa jikin ya daɗe da yin sanyi, amma baya so ya nuna karayarsa a gaban yaran. Duka wannan matsalar ta faru ne saboda haƙƙin Hajara da ke kanmu. Idan muka ce ku yafe mana, kamar mun so kanmu da yawa ne. Tabbas dukkaninmu nan mun san cewa akwai ƙaddara, akwai kuma silar ƙaddara. To mu ne muka zama wannan sila da ƙaddarorin yaran nan suka sauya, ciki kuwa har da rugujewar rayuwarsu. Wannan kaɗai ishara ce a gare mu. Nisaiba, kin ga irin abin da son zuciya yake haifarwa ko? Kin ga yadda cutar da wani ba a bisa haƙƙinsa ba yake ko? Shi sharri ɗan aike ne, duk inda ya je zai dawo kan me shi. Shi yasa Hausawa suka ce idan zaka gina ramin mugunta, to ka gina shi kaɗan, don wataƙila kai ne zaka zirma a cikinsa. Yau gashi muguntar da kika yi ta ƙare a kan jininki. Da hannunki kika tarwatsa farin cikin ɗanki da na iyalinsa. Kika kuma shafa baƙin fentin da ba zai gogu ba a zuciyarsa har abada. A gabanki jikanki yake musanta maganganunmu, yana kiranmu da masu wasan kwaikwayo. Ya ƙaryata gabatarwar da muka masa. Saboda lokacin da yake buƙatar mu, ba mu so mu kasance da shi ba. Shafa kafaɗar Ishaq yana jin soyayyarsa na ratsa jini da tsokarsa. Sannan ya bubbuga kafaɗar tasa. Duk duniya babu wanda zai so ka kamar mahaifinka. Hatta mahaifiyarku da tana raye za ta ba ku labarin irin soyayyar da yake muku. Ya sha wahala lokacin da ya dawo iske ba kwana. Ya mana hauka iya hauka, musamman da gawar direbansa ta dawo babu ku. Wannan ya haddasa masa ciwon zuciya a ƙirjinsa. Sai da ya shekara 2 ana kula da lafiyarsa a ƙasar Indiya. Da kyar muka iya kawar da ƙuncin da yake yi. Ganin damuwarmu ta yi yawa ya koma yaƙi. Komai nasa ya bar shi, ciki kuwa har da aikinsa da kasuwancinsa. Yana yini bai kowa magana ba. Ni kaina na manta yaushe rabon da mu zauna da shi mai magana. Kullum yana zaune shi kaɗai abinsa. Hatta matarsa ma manta yake da ita. Ba zan ce ka yafe masa kai tsaye ba, amma ko da sau ɗaya ne, ka tsaya ka ji uzurinsa. Kai Ishaq sun kuyar hawa yana sauka akan fuskarsa.
Yana lissafa irin maganganun da mutumin ke a matsayin kakansa ke faɗa masa. Dama duk tsawon wannan lokacin suna da iyayen da suke son sa haka? Ashe rayuwa za ta ba su dama da kyakkyawan zaɓi irin wannan? To shi kan me ya rage da zai tsaya mahaifinsa ya kwanta dama? Duk abin da ya faru a rayuwarsu, dama an riga da an rubuta zai same su. Daga ƙafafuwansa ya zuwa gaban Ammu, yana kalanta wanda ita ma kalansa take babu ko ƙifta. Jinin ‘yarta da ke gudana a jikinsa take gani yana yawo. Duk tsawon lokacin na yaran autata na raye bata sani ba. Sun zauna da su har tsawon shekara guda, amma duba ta taɓa hasashensa a matsayin yaron da ke da alaƙa da ita na jini ba. Gwiwoyinsa ya zube a ƙasa yana riƙo hannun Ammu, wanda take jinsa har cikin ranta. Idanuwanta ta limshe saboda jin wani abu ya tsarga mata a zuciya. Kalmar uwa abu ne mai matuƙar tasiri a cikin rayuwar yaransu. Uwa ke shimfiɗa rayuwarta a tsaye ta zaunar da yaranta. Uwa ke kare zubar ruwa daga jikin yaranta ya sauka a jikinta. Kowace uwa burinta ta ga ta cika rayuwar yaranta da ba su farin cikin da suke buƙata har ƙarshen rayuwarta. A matsayinki na uwa, kin samu duk wa'innan burukan naki sun cika. Fatan da kike na rayuwar yaranki ta daidaita sun kammalu. Kowace kin sada ta da rumfar da za ta raba a cikinta. Kin sauke haƙƙin da ke kanki a matsayinki na uwa. Amma ni ta uwar da burin haɗuwa da ke ta mutu. Ta so a ce ke ce mutum ta ƙarshe da ta gani. Amma lokacin da ta tuna kanta da sanin wace ce ita, lokaci ya ƙure mata. Bata samu ganin ku ba, amma ta samu damar na roƙa mata yafiya a wajenki idan har na yi tsawon rai. Ta kuma ce ta yafe wa Ummi da Abdallah da duk wanda za mu haɗu da su. Idan na yi tsawon kwana mun haɗu, na nema mata yafiyarsu. Hawayen da ya ci ƙarfinsa ya tsaya yana sharewa, yana jan numfashi da kyar. Shekaruna sun gaza a lokacin, amma ta ɗora min girma matsayina na yaya ga ƙanwarsa. Hannayen Khadijatu ta ɗora a kan nawa, tana kiran na kula mata da rayuwar Khadijatu fiye da rayuwata. Na ba Khadijatu dukkanin wani farin ciki. Na ƙawata duniyarta da hasken ilimin addini. Ko da so ɗaya bata ce na kula da ta rayuwar ba. Amma ta min addu'an neman albarka da roƙon yafiya akan nauyin da za ta tafi ta bar min. Kalmar ta ƙarshe ta ƙi bacewa a kaina. Kalmar da take ta nanata min, ka yi haƙuri, ka zama mai yafiya. Duk lokacin da na tuna waɗannan sai na yi kuka Ammu. A gabana idanuwan mami suka rufe daga ganinmu. Ta tafi ta bar mu a garin da ba mu da kowa, garin da ba namu ba. Ta bani da rashin sanin madafar da zan dafa. Khadijatu ta yi kuka a lokacin har muryarta ta dishe. Ban san ya zan kula da rayuwarta ba, saboda a lokacin komai sai mami ta min. A haka rayuwarmu ta ci gaba cikin fafutuka da neman abin da za mu kai bakinmu. Ko yaushe tambaya ta, su waye mu? Ina danginmu suke? Ba ni da mai bani wannan amsar tambayar. Ya yi shiru yana kallon Amma da kuka ya ci ƙarfinta. Duk da sanin da mami ta za ta bar mu a cikin wata rayuwa, ba ta kasa yafewa wanda suka zama silar zamanta a cikin rayuwar ba. Buri ɗaya take da shi a lokacin. Ki yafe mata na ƙin waiwayar ki da tai. Ki mata addu'a samun rahama a wajen Ubangijinta. Amma ni kaina da na ga su Ummi sai na ji na yafe musu. Da na ji dalilin da yasa suka bar mahaifanmu, sai na hango ƙaddara da ta afka ma Khadijatu, wanda aka riga aka rubuta a littafinta. Duk da ta kasance sila ce ta faruwar komai na rayuwarmu, amma na ji na yafe musu, kamar yadda mami ta yafe musu. Na amshe su a matsayin dangina. Ke ‘ya ɗaya kika rasa, amma Allah ya barki da sauran ‘ya'yanki, yayin da ni na rasa uwar da ban samu madadinta ba. Ban samu wadda ta ce na zo na zauna ta amshe ni a matsayin ɗanta ba, har sai da muka haɗu da baba. Rungume Ishak tai tana kuka, shi ma yana kuka. Duka mutanen da ke ɗakin kowa kuka yake. Ummi kam zuwa lokacin jin take ina ma ita ce ta mutu da mugun hanta, dan du ita ce ta jaza musu wannan bala'in. Na yafe musu Ishak, na yafe musu duniya da lahira. Allah ya ji kan Hajara ya yafe mata. Lallai Allah yana so na da rahama, da ya amshi rayuwar Hajara sai ya bani madadinta. Allah ya haskaka makwancinki Hajara. Ammu ta faɗi cikin muryar da ta gama dishewa wadda ta sha kuka ta ƙoshi. Mun gode sosai Ammu, mun gode Ishak, Allah ya ji kan Hajara. Ummi ta faɗi cikin sanyin muryarta. Amin, duka ɗakin suka amsa. Daga waje kuwa, Dr. Imran ne ya jingina da jikin ƙofar. Don bayan zuwan Anwar da ya masa allura, ba yadda bai yi ba akan ya samu ya huta amma ya ƙi. Saboda zuciyarsa ta kasa jure barin yaransa a wajen. Zuwansa ya ji magana da Ishak ɗin yake, wanda ya sa shi tsayawa yana saurare. Zuciyarsa na karaya da dulmiya akan soyayya Hajara da ta riga da ta masa nisa. Nisa na har abada. Shi ya san Hajara na da kyakkyawar zuciya, amma bai ɗauka za ta yafe wa ummansa a lokacin da take gab da barin duniya ba. Allah ya ji kanki da rahama Hajara.
Ya faɗa yana barin ɗakin, saboda baya son ya katse musu maganarsu. Yana so su samu damar tattaunawa da kyau a tsakaninsu. Lagos, Nigeria. Don bayan komawa su gidansu Abid take samun kula ta musamman. Za ta iya cewa wannan cikin ya zama wani abu na alfahari a gare ta. Kacokan suka ɗauki kulawa da soyayya suka ɗora a kanta. Hatta cokali ba a bari ta ɗauka, saboda likita ya ce kada ta motsa jikinta da kyau. Abid har hutu ya ɗauka na wata ɗaya, wanda ya so ya fi haka. Kasancewar doka aikinsa ya sa aka bashi wata ɗaya da kyar. A haka ma saboda yana da alfarma da dama ne a hannunsa. Rayuwarsa Amra ta haska sosai, domin ko ƙwaƙwaran tari tai sai hankalinsu ya tashi. Abinci kuwa sai sun yi da gaske take samu ta ci, domin ko kaɗan cikin baya sa ta sha'awar komai, ba ta jin ɗanɗano a bakinta. Wani lokacin kuma idan Abid ya mata jan ido ne take ci kaɗan. Idan ya matsa mata sai ta ƙara kuma ta dawo da shi tas. Hankalinsu ya tashi sosai gudun kada ta haifo musu yaro babu lafiya. Shi da iyayensu suka sake kwasar ta aka kai ta ganin likita. Da kyar likita ya musu bayani akan wani cikin yana haka. Idan ya yi ƙwari za ta ci abinci da yawa. Cikin damuwa Abid ya ce, "Likita, kuma yaro na ba zai zo a rama ba?" Likitan ya murmushi yana girgiza kai. Insha Allah hakan ba za ta shafi rayuwar yaron ba ko lafiyarsa. Saboda har yanzu bai yi ƙwarin da za a ce wani abu zai hana shi lafiya ba. Amma za mu bata maganin da zai kare ta, ya ƙara mata lafiya ita da abin da ke cikinta. Yauwa, har ma na cin abincin duka rubuta ko a dace. Momi ta faɗi cikin fuskar alhini. Shi dai likita murmushi yana mamakin san da suke wa yaron da bai ma riga ya zo duniya ba. Kamar dai ba su sanya yanayin mai ciki yake zama ba. Maganin ya rubuta musu, yana raka su har wajen siyan magani. Sai da ya ga tafiyarsu, sannan ya dawo ofis ɗinsa yana dariya. Kano, Nigeria. Bayan kwanaki 2, rayuwa a cikin dangi abu ne mai matuƙar daɗi da alfahari. Kowane sashi na ahalinsu Ishak tsere suke da rige-rigen nuna musu soyayya. Kulawar da ake ba Khadija ta linka ta baya. Daga ƙarshe da Abba Imran ya fahimci abin da ke damunta, sai ya kira wani ƙwararren likita daga ƙasar Indiya, wanda dama asalinsa ɗan nan ne. Shi cikakken likita ne, manazarci akan halayyar mutane da kuma abin da ya shafi ƙwaƙwalwarsu. Kasancewar ya san kowa ya Imran, ya sa ya amsa. Sai dai tarin ayyukan da ke kansa ya sa shi karɓar uzuri akan ya haƙuri zuwa kwana 2 ya kammala. Ba matsala, ita ce amsa da Imran ya bashi, amma ba wai don zai iya tsayawa ya jira har zuwa kwana 2 ba. Tashin Ammiye suka je aka yi mata katin barin ƙasa, ita da Baba da Ishak, daga nan ya fara musu cuku-cukun barin ƙasar. Indiya suka tafi, Abbi Yasir da Ummi kuma suka koma Kaduna har da Mairama da Indo, don Imran ya ce ba za su koma can ba, su huta a nan kafin su dawo. Chennai, India. Tunda suka sauka a garin Ishak yake ta jujjuya kansa, ba ma shi kaɗai ba, har da su Amu da ba su taɓa tunanin za su bar ƙasarsu ta haihuwa ba, wanda sai da aka sha ɗan ƙaramin yaƙi kafin ta yadda ta biyo su. Manya-manyan gidaje da masana'antun da suka cika garin su kaɗai sun isa su sa kan mutum ya juye. Tabɗijan, Imrana, amma dai waɗannan ba su shirya kansu mutuwa ba, Hammu ta faɗi tana riƙe da haɓata. Imran ya yi murmushi yana ƙara kallon yanayin garin. Amma su ai waɗannan ganin suke idan sun mutu za su sake yin wata sabuwar rayuwa ne, shi yasa suke shirya kansu kyakkyawar rayuwa. Wannan kuma da kika gani yana daga cikin tattalin arzikinsu da kuma bunƙasa ƙasa ta zama kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashe na duniya ta fannin kimiyya da kuma fasaha. Ta gyaɗa kai. Ikon Allah. Yanzu dai so kake ka ce min a duniya akwai ƙasashen da suka fi wa'annan har su ma suke so su tadda su? Haka ne Ammu, ya faɗi yana kallon signboard ɗin asibitin da za su je. Daga haka suka yi shiru, babu wanda ya ƙara magana har suka iso asibitin. Direban da ya kawo su ya sauke su, suka sallame shi ya tafi. A nan likitoci suka zo suna musu maraba, fuskar su ɗauke da fara'a, kasancewar fuskarsa sananniya ce a asibitin. Domin akai-akai yana zuwa duba lafiyarsa, wani lokacin kuma yakan rako Abu Yasir, shi ma a duba tasa lafiyar. Wai yanzu wannan aljanna duniyar duk asibiti ce Abdallah? Hammu ta faɗi, ganin ko ina na asibitin an ƙawata shi da adon furanni. Babu warin asibitin nan da yake tashi. Eh Ammu, ya faɗi yana danne dariyarsa. Ikon Allah. Kai Ishak, ka ga wata duniya da mutum bai taɓa kawo kansa akwai irin ta ba ko? Eh mana, musamman ma wanda yake jiran ƙasa ta kira shi ba. Amma idan kana da sauran ƙuruciyarka ai zaka sa ran ganin fiye da haka ma. Harara ta buga masa tana tafa hannunta da salati. A taƙaice dai so kake ka ce ni ce ban kawo kaina irin wannan rayuwar ba ko? Dariyarsa ya ƙunshi. Ke ma aikin faɗa, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba.
Aiko ta kai masa duka, ya saurin guduwa daga kusa da ita ya koma kusa da Imran. Kunnensa Imran ya ja da ƙarfi wanda ya sa shi yin ƙara yana dafa kunnuwa. Ka fita a idanuwa na Ishak, ka matsa a uwata da yawa. Dafe kunne yana yarfe hannu. Sannan ya matsa daga kusa da shi ya koma gefen baba. Ban san tsautsayin da ya sa ma kuka rakico mana wannan tsohuwa a tafiya ba. Da a ce suna jin yaren mu ai da mun kwashi kunya a hannunmu. Ya faɗi yana ya matsa fuska. Ungo amshi wannan ɗan ƙaniya. Hamma ta wurga masa raƙuwa da hannunta saboda ta rasa ta inda za ta fara huce haushinta akan abin da ya mata. Gwalo ya mata yana dariya, baba na taya shi dariya. Daidai nan wani balaraban likita ya fito sanye da fararen kaya. Matashin saurayi ne wanda shekarunsa ba za su wuce 23 ba. Fuskarsa zagaye da gashi wanda ya ƙawata ta, ya sa ta yi kyau ƙwarai da gaske. Wow, masha Allah! Ishak ya faɗi yana kallon saurayin da ke kusanto su, hannayensa sarkafa a cikin aljihun wandonsa. Abi, ka ga wani balarabe a nan? Ko dai shi ma ɗin ɗan Indiyan ne, su ne na ji an ce ƙarshen kyau. Ishak ya faɗi yana ƙara fara'arsa. Abi, ka masa magana kada ya wuce mu. Kaga kansa a ƙasa da alama ma bai lura da mu ba. Ishak ya sake faɗi. Kai da Allah ka raba mutane. An faɗa maka nan ƙauyen Tony ne? Da za ka tsaye da mutum ka masa magana ba ka da alaƙa da shi? Amma ta faɗi cikin faɗa, da san ta wuce haushin da Ishak ya guma mata. Ai kuwa nan take fuskarsa ta sauya, numfashinsa ya fara sama-sama kamar zai fito waje. Idanuwansa sun kaɗa saboda jin sunan ƙauyen Tony. Allahu akbar. Lallai Allah maji roƙon bayansa ne kuma mai jiɓantar lamuransu. Wato da Ishak ya dage, ya nemi kuɗi da guminsa don ya taimaki ‘yar uwarsa, sai Allah ya kawo musu taimako daga inda ba su tsammata ba. To ai dama haka ne, Allah ya ce tashi in taimake ka. Wannan yana nuna mana cewar kan mu tsaya jiran tsammanin kowa, mu nema a gurin Allah, shi ya san ta hanyar da zai bullo mana da shi. To, mutanen ƙasar Indiya, sai mu ce Allah ya ba Khadija ta sauƙi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.